A taƙaice ‘yan uwa, ana buƙatar addu'a, ku saurara ku ji sosai. Ana buƙatar addu'a ta musamman a duniyar nan gaba ɗaya. Duniya tana neman ta rikice kuma ta rikice a cikin kwanakin nan, tsakanin jiya zuwa yau. Yaƙi ne ake yin sa wanda kusan ba a taɓa yin irinsa ba. Allah ya kiyaye kada ya zama yaƙin duniya na nawa? Na uku. Abin da ke faruwa shine kurin ana zaune sai Isra'ila da Amerika sai suka je suka kai wa Iran hari, suka musu barna, babbar barna, suka kashe musu shugaban ƙasansu. Wannan shugaban addininsu na Iran, shugaban addininsu. An ce shugaban addini ba daidai ke da shugaban ƙasa ba fa. Duk ƙasashen da suke bin aƙidarsu ta Shi'a, to shugabansu ne. Sannan duk ƙasar da suke kan wannan aƙidar tasu da shugabansu ne. Sannan kuma shi yake juya ƙasar, shi ke cewa ai kaza ko kar ai. Suka kashe shi, suka kashe manya-manyan kwamandojinsu da hafsoshin sojansu da shugaban tsaronsu, jami'an tsaronsu suka kashe shi. Haka kurin aka ji sun kai musu farmaki. Su kuma Iran da suka tashi sai suka baza duniyar da kai hari. Suka kai hari Saudiya, suka kai hari Kuwait, suka kai United Emirates, suka kai a Bahrain, suka kai wannan wata Urdun ne ko ina ne, ƙasashe da yawa. Kuma abun mamaki, duk ƙasashen musulmi ne. Suka yi ta ɓarin wuta, suka yi ta kashe mutane. Amma su suna kai hari ne waɗannan ƙasashe saboda akwai matattarar wato sojojin Amerika. Duk waɗannan ƙasashen musulmi sun ba wa Amerika base, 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 base. Da haka tunda Iran ba za ta iya nisan Amerika da Iran ba za ta iya harba makami ya je Amerika ba, to bari ta kai farmaki na ramuwar gayya ga inda 'yan Amerika da sojojin Amerika suke a cikin ƙasashen da suke kusa da ita, shine ƙasashen nan na Gabas ta Tsakiya. Barnar ta isa ta kai Isra'ila, ta kai Saudiya, ta kai Kuwait, ta kai Dubai at a time. A yanzu haka ɗin nan ana barin wuta, a yanzu nan nake gaya muku ana ta kai harbi. Wuta ne kawai yake tafiya, sai gudun hijira ake yi, sai waye da sauransu. To, abin da nake so mutane su fahimta, idan mun zo janibin aƙida, kowa ya sani mu sunna ne, Iran kuma Shi'a ne. Akwai bambanci tsakanin sunna da Shi'a, akwai wato rashin jituwa. Iran ta yi wa Shi'a, ta yi wa sunna barna da yawa a duniya. Wannan maganganu ne masu yawa, ƙasashe da yawa, ko Lebanon kaɗai ka je ka ji tarihin yadda Ahlus Sunna suka sha wahala a hannun Iran, Suriya, Ahlus Sunna suka sha wahala a hannun Iran, a hannun Shi'a, da duba Yaman, yaƙin nan na Yaman da ake ta yi na faɗa da Saudiya da wadda duk Iran suke taimakawa. Da haka duk inda Iran ta samu dama ita kuma tana yaƙar Shi'a sunna. A haka ake tafiya. Hatta sauran ƙasashe da kuke gani na musulmi a duniya suna zaman shinkafa da wake ne ko doya da manja da Iran, wataran a shirya, wataran a ɓata, saboda su suna kan aƙidar Shi'a, sauran kuma suna kan aƙidar Ahlus Sunna. To akwai wannan, ina fatan kuna fahimta. Wannan faɗan akwai shi tsakaninta da sauran ƙasashe. Kuma wannan Isra'ilan da Amerikan dai su ɗin ne dai suka yi ta amfani da Iran ɗin, suka sa take ta faɗa da 'yan uwanta musulmi a wancan lokacin da yanzu ma. To yanzu kuma sai gashi abun suna ganin Iran ta gama musu abin da za ta yi musu, bari su dawo kanta. Daman shi maƙiyi haka yake, zai ɗauke ka yi amfani da kai, ya sa ka cuci ɗan uwanka. In ya gama amfani da kai, to sai ya dawo kanka kuma ya kashe ka. Yanzu abin da aka wayi gari, Amerika da Isra'ila sun dawo.
Daman su ne manya-manyan ƙasashen da suke gaba ɗin ai da musulunci. Da haka suka dawo Iran. Me yasa suka damu da Iran? Saboda Iran ƙasa ce da take da'awar musulunci kuma ta fi duk ƙasashen nan ƙarfi. Tana da ƙarfi, daga ita sai irin su ƙasashen Pakistan. Suna da ƙarfin soja, suna da ƙarfin makami, suna da nukiliya, suna da duk abin da ake jin tsoro na a taɓa su. To menene manufar Amerika da Isra'ila? Ita Isra'ila tana ganin babbar barazanarta a duniya na harkar Falastinawa to shine Iran ne take damunta a tunaninta. Wanda mu kuma ma muna ganin cewa Iran ma ba ta yi mana abin da ya kamata ta yi mana akan Falastinawa, don tunda tana da wannan ƙarfi, ya aka yi ta bar Isra'ila take mugun kisa wa Falastinawa irin kisan da take musu haka? Haka kurin suka ɗauki yaƙi suka kai wa Iran hari. Abin da nake so na faɗa 'yan uwa musulmi a nan shine, mutum ko kafiri ne shi, arne wanda baya sallah, haka kurin wani ya kawo masa tsokala ya je ta harbe shi, yana kashe masa, yana kashe shi, bai kamata ka goyi baya ba. Da haka ba za mu goyi bayan Isra'ila da Amerika suna kai hari Iran suna kashe bayan Allah haka kurin ba. Ba za mu goyi bayan su ba. Mu wayi gari muna goyon bayan waɗannan mutanen, duk da cewa muna da saɓani tsakaninmu da Iran. Kuma wannan ba shi ba ne damuwar. Damuwar shine in sun gama da Iran ko, to wallahi duk ƙasashen nan na musulunci sai sun gama da su. Wannan Gabar ta Tsakiyan da kuke gani, duk ƙasashen nan masu arziki, su Kuwait, su Saudiya, su Misira, su Jordan, su Bahrain, su Imarat, wannan su United Emirates, duk ƙasashen Larabawan nan masu bala'in kuɗi da dukiya, wanda kuma musuluncin a cikinsu yake, su ne farko-farkon dai karɓar musuluncin, duk da cewa za a ce sun lalace ko sun bi Amerika ko sun yi waye da sauransu, su ne dai asali kuma muna tutiya da su. Yanzu irin Saudiya, bayan da za a yi mu zuba ido mu ga ana dukan Saudiya ko ana cin mutuncin Saudiya, ba za mu yadda ba, saboda ƙasar mu ne, ƙasar Annabi Muhammadu ne. To yau harin da Iran take kaiwa har da Saudiya. To a nan abin da nake so ku gane, kun ga rikici ya tashi. Yanzu su ƙasashen da ake kai musu farmakin, su ma fa ba za su yadda ba, ba za su bari ba, su ma za su mai da martani. To ina za su mayar? Wannan ta daki waccar ƙasan, wannan ta daki waccar ƙasan, daga nan kawai sai a waye gari an kama yaƙin duniya kawai ana ta faɗa. Yanzu da yawa daga cikin waɗannan ƙasashen sun rufe wato filin jiragen su na sama da sararin samaniyar su ma sun rufe. Yanzu tsoron da ake ji, alhazanmu da suka tafi umra, waɗanda suka tafi aikin umra da azumi, ba mamaki in yaƙin nan ya ci gaba bai tsaya ba, Saudiya za ta rufe airport ɗinta, za ta rufe sararin samaniyar ta, shikenan duk za su zama 'yan gudun hijira. Kuɗinka ya ƙare, hotel ɗinka ya ƙare, ba yanda za ka yi ko baka isa ka dawo ba. Dubai yanzu, a Dubai, cikin tsakiyar Dubai ake ta duka. Za ka yi irga mutane nawa ne musulmi a cikin Dubai? Ƙasar ta musulmi ne. To ita kuma Iran tana kaiwa Dubai ne saboda su kuma Dubai sun ba wa Amerika guri, Saudiya sun ba wa Amerika guri, kaza sun ba wa Amerika guri. To su kuma ƙasashen Larabawa me yasa suka ba Amerika guri? Su kuma tsoro ne na zamani, suna ganin Amerika super power ce, babbar ƙasa ce mai ƙarfi, bari su dan haɗa kai da ita, ko an zo yaƙar su za ta kare su. Tsoro ne ya kai su suke neman taimakon su, ba wai don sun yarda da addinin Amerika ko aƙidar Amerika ba. Ba yanda za su yi ne, irin siyasa ce ta duniya, ka nemi wata ƙasa mai ƙarfi ka dan haɗa kai da ita, an zo yaƙar ka ta kare ka. To ita kuma Iran ta ce tunda ba zan iya dukan Amerika ba, to ai ko zan daki ƙasashen da suke kusa da ni wanda suke goyon bayan Amerika ko suka taimaki Amerika. Ba wai dan Saudiya ta yarda da harin da Isra'ila take kaiwa Iran ba, ko harin da Iran, wannan Amerika take kaiwa Iran ba. Saudiya bata yadda ba, Dubai bata yadda ba, waye waye bata yadda ba, amma dai ita ma tana so ta yi ramuwar gayya ne. To wannan din shine threat din, shine abun tsoron. Yaƙi ne zai rikice, za a yi ta kashe-kashe ne, a yi ta zubar da jini kawai, a yi ta ɓari. Sannan abu na biyu kuma, tattalin arzikin ƙasa na duniya gaba ɗaya zai lalace. To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne wannan yaƙin, ina shaida muku, ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba a san me zai gadar ba.
Yaƙi ne tsakanin ƙasa mai ƙarfi da ƙasa mai ƙarfi. Iran tana da ƙarfi fiye da yadda kake tsammani. Duk duniya ba ƙasar da ta isa ta fito ta yi fito na fito da Amerika, Amerika ta dake ta, ita ma ta daka irin Iran ɗin. Duk duniya wace ƙasa ce za ta fito ta yi da Isra'ila, Isra'ila ta buge ta, ita ma ta shiga Isra'ila ta mata duka kuma ta ji jiki? A yanzu ɗin ana faɗan asarar da Iran ta yi wa Isra'ila, zancen ba daɗi. To in abin ya yi yawa, ka san Isra'ila me za ta yi? Wannan ƙasar Falasɗinawan da ake ta yaƙin su za su ƙarar da su. Daga nan za su tsallaka su shiga Misira, daga nan za su tsallaka su shiga kaza. Su kuma Isra'ila abin za su yi, ai tunda musulmi ne ko Iran musulmi ne, waɗannan ma musulmi ne, tunda mu ma an mana barna, to bari mu yi kaza. Daman suna da niyan Gabar ta Tsakiyar nan sai sun wargaje ta gaba ɗaya, sun sake mata map, sun saci abin da za su sata, sun kwaci abin da za su kwata. To abin da ake jin tsoro ya faru kenan, kuma ya fara faruwa tun jiya Asabar. Barin wuta ake ta yi. Ni dai irin bama-baman da na gani da abubuwa, ban taɓa gani irinsu a duniya ba. Abu ne za ka gan shi gari guda yana ihu, yana tafiya shi kaɗai, kuma ba zai tsaya ba sai ya je inda aka ce ya tsaya. Yana sauka wuta ne. Malam, kaga ana barin wuta a cikin kogi, ruwa fa, ruwa kaga yana tashi, yana tashi da wuta, ana harba bama bamai a ciki. Labarin bai da daɗi malam. Faɗa ne ake yi na masu ƙarfi da masu ƙarfi. To yanzu kawai hucewan haushi ne. Yanzu nan ɗazu nake gani a Pakistan, kun ga Pakistan ƙasar musulmi ce ko? To an fara zanga-zanga a Pakistan, ana goyon bayan Iran, har an fara kashe-kashe da ƙone-ƙone. Na sake gani a wata ƙasa daga cikin ƙasashe, an je embassy America, ita ma ana ta faffasawa, ana ta ƙonawa. To daga nan yaƙi zai ɓalle. Don haka me za mu yi mu da muke nan? Ku dage da addu'a, Ubangiji Allah ya taƙaita wannan bala'i da fitina. Duk wanda yake neman ya cutar da mu, Allah kar ka ba shi nasara. Ta waɗannan ƙasashen, kun san me burin su? Wallahi tallahi ba suna yaƙan su don Iran Iran ba ne, suna yaƙan su ne saboda musulunci. Kuma wanda bai fahimta ba ya kai zuciyarsa wani guri daban, Allah ya kiyaye, in sun gama da Iran ɗin za ku ga ina za su tunkara. Daman tsoronsu Iran ɗin ne suke tsoro. Duk da kun san cewa muna da bambanci da Iran, suna kan aƙidar Shi'a ne, mu kuma muna kan Sunna, wannan ba ɓoye-ɓoye. Amma ba za mu goyi bayan Amerika da Isra'ila ta yaƙi Iran ba. Akwai haɗari, ba ƙaramin haɗari ba, kuma illar da zai biyo bayan shine abin damuwa. Da haka abin da ake da buƙata, duk malaman tafsiri a ƙasar nan gaba ɗaya, a ko'ina a duniya, yanzu addu'a ake ta yi, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya, Allah ya kare mu da karewarsa, Allah ya tsare mu da tsarewarsa, Ubangiji Allah ya kiyaye dukkan fitina. Kuma muna fatan mai gaskiya Allah ya bashi nasara, wanda yake da gaskiya Allah ya bashi nasara, duk wani azzalimi Allah ya karya shi, Allah ya rusa shi, Allah kada ya biya masa bukatarsa. Ya Allah, ka kare mu a gidajenmu, ka kare mu a kasuwanninmu, ka kare mu a gonakinmu. Ya Allah, mu ma ɗin 'yan ta'addan da muke fama da su a nan, ya Allah ka rufa mana asiri, ka ba mu kariya da karewarka. Dan Allah ku yi addu'a, ku roki Allah, Allah ya ba da lafiya, zaman lafiya. Idan yaƙi ya rikice a duniya, labarin ba shi da daɗi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.